A wannan rana dai mai girma gwamnan Enugu ya sallama da PDP ya da jam'iyyar APC. Muna taya murna, muna taya farin ciki.
Amma fa Alhaji Garba, ina jin inuwa za ta yi rana ka shedi fa a ƙarshe bisa wannan canjin sheƙa.
Wace inuwa ce za ta yi wa rana ka shedi, Kabiru?
Na'am.
Lokacin abu shi kan yi.
PDP ta kalla ta baka, ka ci zaɓe, kai nasara. Wai yau kawai saboda hangen cewa can ana shan roman jaɓa, kana ta murna ka ɗauki kafa an koma.
Kabiru, ai dole ce ta sa ake yin shijira, ba dan ba a san gari ba, Kabiru.
To amma Alhaji Garba, ka daɗe da sanin cewa idan madubi ya duhu to fuska ce ba ta da gaskiya. Me abin murna ya tsallake inda aka yi masa rana ya dawo?
Mai rayin gaskiya fuska dan madubi ba ganta ya sa sabulu a wanke madubi a kare a fuska kallo.
Wato su ba ruwansu da al'umma, kawai abin da za su amfana suke kalla.
Ai al'ummar suka tafi su taimaka, PDP ta kare, su kuma siyasar su ba sa so ta kare. Idan ka zauna a jam'iyyar da ta kare, Kabiru, to za a waye gari siyasar ka ta kare.
Alhaji Garba, wannan ya nuna kenan cewa yanzu idan ka auri mace rashin lafiya kama ta, sai ka kore ta gidansu?
A'a, ba za ka kore ta gidansu ba, amma ka nemi wata.
Eh.
Ba laifi ne ka kai mata kishiya ba ko?
Ka yarda da wannan tsarin a ringa butulci a haure daga jam'iyyar da ta baka nasara?
To in wannan kake so ka yi ma, sai mu shiga addini mu ɗauko abin da za mu ɗauko ai. Ai to aka idan kana da mace ta haukace, to ta fi ƙarfin ka, ba matarka bace. In ka auri mace ka haukace, to ka fi ƙarfin matar, ba mijinka ba, mijinta ba ne kai.
Na baba duniya almara.
Kabiru, ai tana raba aure a musulunci, Kabiru.
Amma fa an turo min sako an ce ma faɗa.
To bismillah, Kabiru.
An ce ka kallo na mai farin gemu ka ce ba za a sake yin sa ba.
A'a, ba haka na ce ba.
To.
Ni ne ba zan sake yi ba.
Okay.
Ni ba zan hana yi shi ba, ai ba ni nake bayarwa ba, Allah ne.
To kai ma an ce amma faɗa ka dawo ka yi shi.
Eh to ai da ba faɗa aka yi min ne ba ai ko?
A'a.
Uba aka haifa amma ya ki zaman gida, yau yana gari kaza gun garaya, gobe yana gari kaza gurin goge.
Yana shan garaya da gurmi.
Yana shan garaya da goge kullum, kuma karta a hannunsa ba ta karewa.
A'a, ga a garin ga kwakwa da ba.
Eh, a haka aka yi bar aure, zo gida ya fita, yau da dandi gobe da aure.
Ni dai abin da na sani, Alhaji Garba, ruwan ƙarya ba a kashe kishirwa.
Eh, ba ya kashe kishirwa, amma a ina ruwan ƙarya yake? Ka taba ganin sa ne? Ai
Amma ka sani cewa Alhaji Garba, duhu baya wuce rana sai a mafarkin masu ƙyashi.
To mafarkin ma mai irin abin sauraron sa, in kai abin ka ba ka tayi kai sallah ba, ka wanke fuskar ka kai gaba.
Garba Kore ya ce yanzu haka dai ƙarya ta ƙare, bori ya kashe boka. Jam'iyyar APC ta zama sansanin sawaba, kowa na sammako ya shige ta. Saboda tsarin ta nagartarta kowa ya aminta. An gamsu cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu gyara ya kawo shi Najeriya, wanda ya bada misalin komawa gwamnan jihar Enugu cikin jam'iyyar APC ya wurgi da PDP.
Mun daɗe muna magana nan ne cewa gwamnan Enugu akwai yiwuwar za su dawo APC da shi da wani gwamna ko? To a wannan rana dai mai girma gwamnan Enugu ya sallama da PDP ya da jam'iyyar APC. Muna taya murna, muna taya farin ciki.
Amma fa Alhaji Garba, ina jin inuwa za ta yi rana ka shedi fa a ƙarshe bisa wannan canjin sheƙa.
Wace inuwa ce za ta yi wa rana ka shedi, Kabiru?
Na'am.
Lokacin abu shi kan yi, wai mahaukaci ya faɗa ruwan sanyi lokacin sanyi.
To fa.
Mu abin da muke kallo, Kabiru.
Na'am.
Idan aka ce ga wata mafita, har babban ɗan siyasa irin gwamna, gwamna jama'a, gwamna fa guda, gwamna sukutun, ya gano gaskiya ya bar jam'iyyarsa ta ƙarya ya ce ya koma jam'iyyar APC saboda aminci. Ya fahimci shugaban ƙasa da shi da talakawansa da al'ummarsa. Ai wajibi ne ka fito kai musu farin ciki a wannan zamani cewa sun yi nasara, mai gidansu ya hango abin da ya kamata kuma shi ya fara.
Wato yau shugaban jam'iyya nan ta yi murna har kunne.
Nan tawi muna taya ka murna. Kaga anan shi ma a cikin nasarorin da i manya manya, ko ba komai a zamanin sa, shi ma yanzu zai karɓi gwamna guda daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC, ya yi gagarumin nasara. Nan tawi muna taya ka murna. Nan tawi kayi nasara a shugabancinka.
Amma Alhaji Garba, ka sani cewa ƙarya ba ta tsufa amma tana mutuwa a cikin rayuwa.
Ai ba ma inda take zuwa ma bare ta tsufa. Ai ita ƙarya da ta fito ake gutsire ta, amma ka san wani abu? Daman ba ita mu muke yi ba, ba ruwan mu da ita. Mu abin da muke da shi, an mun ga gaskiya mu riƙe abin mu, ko za ka ƙi mu ka ƙi mu dan gaskiyar mu. Shi ne zuwa ma muka zauna lafiya, Kabiru.
Amma kar ka manta, idan iska ta daina motsi, ta daina motsa ganye, to zuciya za ta fara magana, za ku sha mamaki.
To iska ta daina motsa ganye, ba ganye ya huta ba?
Eh.
Ni ganye haka daina motsa ya zai huta shi ma ya bacci. In ana motsa kai na za ka yi bacci, Kabiru, kaga.
Eh.
Duk zagaye zagaye ɗinka mun yi nasara, shi ma wannan gwamnan ya yi nasara. Nan tawi muna taya kamar na Allah sanya alkhairi da wannan farin ciki. Ai mun ringa karɓa kenan. Ai mun
Amma ka sani cewa Alhaji Garba, duhu baya wuce rana sai a mafarkin masu ƙyashi.
To mafarkin ma mai irin abin sauraron sa, in kai abin ka ba ka tayi kai sallah ba, ka wanke fuskar ka kai gaba.
Eh.
Da mun yi nasara nan tawi ina taya kamar na shugabanci ya cika.
Kaga dai duk lissafin nan da ake, duk abin ka dai Kabira, matsayin ka na ɗan jarida mai kakale kakale, ba za ka ce yau ga gwamnan APC ya koma PDP ba, baka taba faɗa ba. Amma yanzu da muka faɗa, muka ce gwamnoni biyu suna kan hanya, ai da ba a yi bane sai a ce zancen mu kullun ƙarya muke yi ko?
To amma Alhaji Garba, ka daɗe da sanin cewa idan madubi ya duhu to fuska ce ba ta da gaskiya. Me abin murna ya tsallake inda aka yi masa rana ya dawo?
Mai rayin gaskiya fuska dan madubi ba ganta ya sa sabulu a wanke madubi a kare a fuska kallon ko
To fa.
Kaga dabara ba ta sai da taba ba hauke ya yayin wannan kalma. Idan har gwamna ni, ka san me yasa nake wannan maganganun gare ka gare?
Menene abin murna? Iyaye sun yi wa yaro baki, kuna fatan kun ɗauka.
A ka bata zancen ka, ai wannan aka yi mai baki ba zai zama gwamna. Ka tafi can ka nemo wannan aka yi wannan aka yi.
Ma'ana jam'iyyar ta ce a sauka da nauyi, ku kuma kuna murna kun ɗauka. Dama ta ce ya gama, ya ɓata mutane rai, ba shi da amfani.
To daman baka ji ba abin da mummuna ta ce ne a gidan biki?
Eh.
Aka ce maza ki ba mu guri, ta ce ba halice ni dan kwarto ba.
A'a.
Eh, ba halice ni dan mutanen banza ba, ni muni na masu imani ne za su saurare ni ko?
Iko sai rabi.
Eh, ai mummuna sai mai tofidi da neman asali.
To da kake magana canjin sheka, a nan ma 'yan majalisa guda uku daga jam'iyyar PDP sun koma APC a jihar Kaduna.
To ai wannan farin cikin nake so mu je kai kake ta tare ni.
Kuma gwamna Uba Sani shine ya musu rakiya a majalisa domin karɓar sa a wannan jam'iyya taku.
To ai ba shi kaɗai ba, ai har da mutuniyar ka kwamishina, ka gane?
Sa'adatu Dogon Bauchi.
Sa'adatu Dogon Bauchi, da ita aka yi rakiya majalisa, Kabiru.
Daga cikin 'yan majalisar akwai Aliyu Abdullahi wanda yake wakiltar Ikara da Kubau.
To.
Sai kuma Abdulkarim Ahmad, wato wanda ke wakiltar Kaduna ta Kudu.
To sauran ma za su
Sai kuma Sadiq Abdullahi Sabon Garin Zaria, Benjamin Kalu mataimakin shugaban majalisa shi ya karanta sunansu.
Sun gyara demokuraɗiyyar su, sun gyara demokuraɗiyya. Kuma sauran ma muna nan muna jira za mu karɓa. Wai kai, wai Uba Sani ƙaramin mutum ne, Kabiru?
Alhaji Garba, dan Allah me yasa kare su mutanen halacci a cikin rayuwa ne?
Yawwa, shi kare ai ba a zuga shi, sai dai a yi mata bara a ci da shi a sha da shi.
Abin da ke bada mamaki, jam'iyyar ta APC bata baka takara ba, PDP ta kalla ta baka, ka ci zaɓe kai nasara, wai yau kawai saboda hangen cewa can ana shan roman jaba kana ta murna ka ɗauki kafa an koma.
Kabiru, ai dole ce ta sa ake yin shijira, ba dan gari ya ki daɗi ba, ba dan gari ba, dan ba a san gari ba, Kabiru. Kuma shi tarihi ba zai goge ba tunda annabawa sun yi hijira, Kabiru. Ita kuma hijirar nan ana so a san dalilinta. Na farko, mutanen nan da suke siyasa a PDP ba sa so siyasarsa ta ƙare.
Wato su ba ruwansu da al'umma, kawai abin da za su amfana suke kalla.
Ai al'umma suka tafi su taimaka, PDP ta ƙare, su kuma siyasar su ba sa so ta ƙare. Idan ka zauna a jam'iyyar da ta ƙare, Kabiru, to za a waye gari siyasar ka ta ƙare.
Alhaji Garba, wannan ya nuna kenan cewa yanzu idan ka auri mace rashin lafiya kama ta sai ka kore ta gidansu?
A'a, ba za ka kore ta gidansu ba, amma ka nemi wata. Ba laifi ne ka kai mata kishiya ba ko?
Ka yarda da wannan tsarin a ringa butulci a haure daga jam'iyyar da ta baka nasara?
To in wannan kake so ka yi ma, sai mu shiga addini mu ɗauko abin da za mu ɗauko ai. Ai to aka idan kana da mace ta hauka ce, to ta fi ƙarfin ka, ba matarka ba ce. In ka auri mace ka hauka ce, to ka fi ƙarfin matar, ba mijinka ba, mijinta ba ne kai.
Na baba duniya almara.
Lalura ai tana raba aure a musulunci, Kabiru.
Kana kallon cewa larura ce ta sa suka tsallake kenan?
A'a, su fa jam'iyyar su ce ta mutu. Ka gane, su mutane suke yi ba jam'iyya ba. Jam'iyyar
To amma Alhaji Garba, ina gaya ma, duk wanda ya tsine fitila wallahi zai bacci a duhu.
To bacci a duhu ma ibada ta halatta shi. Ai cewa kai da ma in za ka yi baccin ka kashe kwai ko baka wai, Kabiru.
Na'am.
Yan littattafan nan na zamani da ai da kai ake karanta su, Kabiru.
To fa.
Eh, mu ba za mu ɗauki wata dariƙa mu kafirta wani ba. Amma ni in muka ga mutum ya ɗau mutum ya tafi gona yana noma, sai mu ce ga taki.
Ni dai abin da na sani, Alhaji Garba, ruwan ƙarya ba a kashe kishirwa.
Eh, ba a kashe kishirwa. Amma a ina ruwan ƙarya yake? Ka taɓa ganin sa ne?
To ba ka tsammanin suna iya tsallakawa kuma cikin jam'iyyar APC Allah hana su mulkin tunda suna kallon APC ana ake nasara?
In kai magana Allah ba ni da ja, ba mai ja. To mu jira Allah mu gani, to zancen ya ƙare daga nan, kar mu shiga wani abu da za mu yi ganganci. Eh, mu haƙura iya nan.
To amma daidai lokacin da kake magana a jihar Kaduna, tsohon ɗan takarar gwamna Ashir Kudan ya ce gwamnan baya tafiya daidai, akwai matsaloli a Kaduna, akwai rashin ƙwarewa a cikin mulkin.
To. To ai haushin kaye ne mutumin da aka kada shi, ai shi da yazo ya zama gwamnan ko Uba Sani ya ce ni ne gwamnan, Allah ya ce kun bai kuna Uba Sani.
To fa.
Ya fito ya wannan kalma mai laifinsa, neman ƙofa yake so yake bai. Sai ka bari sai Uba Sani ya yi shekara 8 a zo. Eh, Kaduna sai Uba Sani, Kabiru.
Wai kai kana tsammanin cewa a wannan tafiyar lankwandin da yanda kuka yi butulci kuka bijirewa babban gwamna, wato tsohon gwamna na Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i, akwai wanda zai ƙara tsotsayin ta kaba auren mai jinya kenan?
To shi butulci da kalma kayi zancen da baka sani ba. Eh, kayi zancen da baka sani ba. Idan har shi Ya zama gwamna a APC shekara 8, ya gama cin gajiyar ta, ya fita, bai zama butul ba. Wanda ya zauna a APC ne bai zama butul ba, kaga. An yi wani abu tsakanin jika da kaka.
To.
Eh, barin baka tarihi. Jika aka haifa izo ya fi ubansa hankali.
A'a.
Shi kuma barin dalla dalla dan mutane su gane. Uba aka haifa amma ya ƙi zaman gida, yau yana gari kaza gun garaya, gobe yana gari kaza gurin goge.
Yana shan gara da gurmi.
Yana shan gara da goge kullum, kuma karta a hannunsa ba ta karewa.
A'a, ga a garin ga kwakwa da ba.
Eh, a haka aka yi mar aure, zo gida ya fita, yau da dandi, gobe da aure. Ka ga hausar? To har ya samu ɗa, kuma ɗan ya aka sa shi a makaranta, sai ya yi ilimi, ya hankali, ya zama liman.
Wato muta fannani ga boko ga arabiya.
Ya wa Kabiru, idan uba ya bar gida, kaka yana faɗa, sai jika ya ce, "Haba haba tsoho, baka ganni ba ne? Kai da kai addu'a ka ce Allah ya kawo madadinsa, kuma kullum je in samo fakara in yanka ma, in sheƙa ma fura, ga goron ka dumu dumu ba karewa, me kake so kuma wannan tsoho yi maka?"
To fa.
Ya ce, "Yaro, Allah ya ma albarka." To ita ba sani ai eh.
Amma Alhaji Garba, ku gama walle walle ɗinku, to babu shakka tunda kun yi wa dutse ƙaho za ku gane kuskuren ranar tsaga.
Ni fa abin da nake gaya mutane, idan da mutum biyar a jam'iyyar APC a shiya arewa, koma ya abin da ya ga dama.
Dawa dawa.
Na farko Abdul Aziz Yari, Kabiru. Na biyu gwamnan Yobe Yawwa, na uku gwamnan Kaduna.
Mai Mala Buni. Wato shine Uba Sani.
Yawwa, da gwamnan Kebbi, kana ji?
Wato
Ka ga ba mun san sunansa ba, tunda za mu ba tuwansa muka ci ba, ai muna adalci ne ko?
Ban gane me kake nufi ba ka ci tuwansa ba.
Biyar gwamnan Katsina, ka duk kwarar da Kabiru, duk kwarar da ikon Allah.
To ya aka ka kasa haddace sunan gwamnan jihar Kebbi?
Saboda ba ruwansa ba tuwansa. Ka gane?
Eh, babu allansa cikin makarantar Garba.
Ai na gaya maka a tarihi yara suna kai zaka.
To.
Eh, aka aiki yara su kai zaka gidan liman, ya saka gane liman baya ba da sadaka.
To fa.
Eh, sai ga zagaye suka kai wani gida. Sai da lokaci ya lokaci, liman ya game da tsoho, ya ce, "Baba, yau ba a kawo min zaka ba bana, me ne?" Ya ce, A kirawo yara." Yara suka zo, aka ce, "Kai, me ya faru? An aiko ku gidan liman ba ku je ba." Sai suka ce, "Manta muka yi."
Eh, suka kai gidan ladan?
Sai manta muka yi, muka kai gidan na'ibi.
To fa.
Sai tsoho ya ce da liman, "To ka ji laifinka ne, ka dinga bada maganin mantuwa." Eh, inda maganin mantuwa ba za mu manta sunan babba.
To a nan kuma mai girma Sanata Barau ya sake abin da ya saba na tallafin ɗalibai.
Nagari na kowa, mugu sai bai shi dole kan wannan. Eh, Barau na mutanen Kano ta Arewa, Barau na mutanen Kano Santara, Barau na mutanen Kano ta Kudu.
Shi ta da kunci ya ce yau sun leƙa makarantar Legal an ba ɗalibai tallafin karatu.
Barau na arewacin Najeriya, Barau na Afirka, Barau na Najeriya. Barau ɗan siyasar birni, Barau ɗan siyasar ƙauye, sannu Barau, sannu Sanata Barau, haka na ji wata mace tana faɗa.
Barau abin a bari a bakin makiya.
Eh, Barau abun a bari a bakin mai ƙi, ka sa goro a bakin ka kai yawun ka ya zubo.
Ka ko?
Eh, ka ji abin arziki, sanata muna godiya, wai da muke tallasa ji ake ƙarya muke yi.
Amma fa an turo man sako an ce ma faɗa.
To bismillah Kabiru.
An ce ka kallo na mai farin gemu ka ce ba za a sake yin sa ba.
A'a, ba haka na ce ba.
To.
Ni ne ba zan sake yi ba.
Okay.
Ni ba zan hana a yi shi ba, ai ba ni nake bayarwa ba, Allah ne.
To kai ma an ce amma faɗa ka dawo ka yi shi.
Eh, to ai da ba faɗa aka yi min ne ba ai ko?
A'a.
Eh, Allah ya raya mu gaba ɗaya, lokaci alkali.
To da me za a rufe na baba?
To muna addu'a masu tafiya tabbatar da tsaro, so kayan tsaro, Malam Nuhu Ribadu da shugaban ƙasa Tinubu da mai girma Abadaru, Allah ka da mana da su lafiya.
Amin dai.
Allah ka tabbatar mana da tsaro a Najeriya ka.